Labarin gidan sihiri. A wani ƙauye an taɓa yin wani gida. Gidan nan duk ƙauyen nan babu wanda ya san asalinsa. Don haka ana tsoron gidan nan sosai domin yayi kama ɗana tsafi. Domin kuwa gidan nan bai da ƙofar shiga ciki. Kuma duk dare ana hango haske a cikin gidan nan. Sa'an nan, duk wanda ya je bayan gidan nan, baya dawowa da rai. Wata rana sai aka samu wani jarumi ya ce shi sai ya shiga gidan nan ta sama, domin kuwa gidan nan baya da ƙofa. Ai kuwa yana shiga ciki sai ya ga wani kalar duhu, wanda bai taɓa ganin irinsa ba. Ya ga wani tsoho, sai ya kashe tsohon nan, yayi maza ya fita. Abinda matashin nan bai sani ba shine, gidan nan na aljannu ne ba mutane ba. Don haka aljannun nan suka fara bibiyar matashin nan domin su kashe shi, amma ba su samu damar hakan ba. Don haka suka samu wani aljani daga cikinsu, suka tura shi ya ɗauko masu wannan matashin. Aljanin nan yayi nasarar ɗauko masu shi. Suka fara azabtar da shi, suka ce da shi, "Me yasa ka kashe mamu ɗan uwa?" Matashin nan ya kasance mai jarunta ne, don haka shi ma ya ce da su, "Ni ma me yasa kuka kashe mani 'yan uwa?" Aljannun nan suka ce da shi su suka shigo gonarmu, suka ɗauki matashin nan suka tura shi cikin daji. Matashin nan yayi ta shan wahala yana gamuwa da abubuwa marasa kyau, ya haɗu da wajen wani boka. Boka ya ce da shi, "Dakata, na san ko kai wane ne, na san laifin da ka yi ma waɗannan aljannun suka kawo ka nan, don haka zan taimaka maka." Matashin nan ya ce, "Boka, ta yaya?" Ya ce, "Eh, zan gindaya maka sharuɗɗa." Ya ce, "To ina jin ka." Ya ce, "Za ka kawo mana jaki mai ƙaho." Matashin nan ya ce, "Haba dai ku bokayen nan komai rainin hankali. In banda rainin hankali ina za a samu jaki mai ƙaho?" Boka ya ce, "Hattara dai kar ka yi man rashin kunya, ka san a gaban kowa kake kuwa?" Ya ce, "Eh, na sani mana." Boka ya ce, "Idan ba za ka iya ba ka ba da kuɗi, idan kuma baka da su ka wuce ka ba mu wuri." Matashin nan ya tashi ya tafi cikin baƙin ciki. Ya ci gaba da tafiya cikin dajin nan yana game-game. Matashin nan ya sha wahala sosai sa'an nan ɗaya fita daga cikin dajin nan ya shiga wani gari. Kafin ya sake shiga wani dajin ya haɗu da wani malami. Malamin nan ya shahara wajen taimakawa mutane. Don haka matashin nan ya ce wa malamin nan don Allah ya taimaka masa. Ya faɗa ma malamin nan duk abin da ya faru. Malamin nan ya ce da shi, ya ji duk abin da ke tafe da shi kuma insha Allah zai taimake shi. Ya ce da shi gidan nan ya san tarihinsa. Shekaru 300 da suka wuce an yi wani mutum da ke zaune a cikinsa, shi ne ya jawo aljannun nan suka tare wajen, ta hanyar yi masu laifi. Sai da suka kashe shi sa'an nan suka tare gidan. Malamin nan ya ce da matashin nan ya riƙe addu'a, domin kuwa ita ce mafi girma, kuma ya ba shi wasu addu'o'i ya ce ya riƙa yin su, sa'an nan ya taimaka masa. Matashin nan ya ce yana son aljannun nan su tashi daga gidan nan. Malamin nan ya ce to ya faɗa masu abubuwan da za su yi domin aljannun nan su bar gidan nan.
Ya ce daga cikin abin da za su yi har da saukar Alƙur'ani mai girma domin su bar gidan. Matashin nan ya yi masa godiya. Malamin nan ya sa matashin nan hanyar gida. Matashin nan ya koma gida. Suka yi suka yi duk abubuwan da malamin nan ya ce. Daga ƙarshe suka yi saukar Alƙur'ani mai girma. Ai kuwa aljannun nan suka bar gidan nan. Mutanen ƙauyen nan suka zauna cikin ƙoshin lafiya.